Soke yin wani aure a nan jihar Kano sakamakon bambancin ƙwayar halitta da aka samu tsakanin saurayi da budurwa. A wannan makon da ya gabata, wannan labarin ya ɗauki hankalin matasa sosai a kafar sada zumunta, ta inda wasu suke ganin ya aka yi hakan ya faru. Kamar yadda aka sani a ilimin likitanci, ana samun bambancin ƙwayar halitta tsakanin ma'aurata wanda hakan zai iya sawa a haifar da ɗa mai SS, wato sikila. Hakan ya sa akwai garuruwan da sun yi dokar cewa ba za a ɗaura aure ba sai an samar da wannan gwajin, musamman idan an tabbatar cewa matar tana da AS ko kuma SS ko kuma shi mijin yana da wannan nau'i na jini, saɓanin a ce yana da AA ko kuma ita matar a ce tana da AA. Hakan ya sa shi mahaifin yarinyar ya san ita AS ce, to ya ce tabbas ba zai aurar da ita ba sai an tabbatar da gwajin jinin wanda za ta aura, ta inda ba za su haifi ɗan da yake SS ba. Hakan ya sa ya nemi cewa shi wannan saurayin ya zo da gwaji, bai zo da shi ba har sai da lokaci ya kusa ƙuracewa. Hakan ya sa baban ya ce sam babu batun wannan aure. Maimakon yanzu a ce an bari an yi auren a zo a dinga haifar 'ya'yan da suke masu sikila, to a dakatar da wannan aure su shiga iya damuwa ta wannan lokacin. Saɓanin a ce an yi auren kullum yau wahalar yau daban ta gobe daban, har ma wasu daga cikin yaran da ake haifa masu sikila ba sa yin tsawon rayuwa. Wannan labari ya ɗauki hankalin matasa a kafar sada zumunta, inda wani yake cewa ai ba SS ba ko XS ne shi babu ruwansa inda yana son yarinya. Wasu kuma suna ganin a'a, ai ko an ɗaura auren ne aka gano haka su za su iya haƙura. Shin ku meye ra'ayinku ko kuma meye tunaninku ko shawarar da za ku ba matasa a kan yin hakan, yin gwajin, ko kuma me ya kamata a yi? Ku yi subscribing.